Gaskiya ne.
Ya dawo kuma ya sake yin shekara 4. Daga shekara 4n nan zuwa yau ɗin nan, har yanzu ana kama kaman me za a yi yau, me za a yi gobe.
Gaskiya ne.
Wani abu da nake so in ƙara faɗa muku akan maganar mai gidanku Alhaji Yunus Ɗangwani, ko mu da farko farkon mu da muka bar tafiyar Rabiu Kwankwaso, wani lokacin in na auna yadda nake a cikin sahun gaba a gidansa, wani sa'in ka san ɗan adam, nakan yi tunanin a anya kuwa ba matsala. Ni yadda nake a sahun gaba a gidan Rabiu Kwankwaso, a ce na bashi. To ban gane cewar hukuncin da na yi na barin Rabiu Kwankwaso gaskiya ba ne. Ban gamsu cewar hukuncin da na barin Rabiu Kwankwaso daidai ba ne, kuma ba ni da abin da zan yi da na sani a kansa. Wallahi sai lokacin da na ga Rabiu Suleiman Bichi ya bar Kwankwaso.
Gaskiya.
Sai lokacin da na ga Dr. Yunusa Adamu Dangwani ya bar Kwankwaso. Sai lokacin da na ga Dr. Bello Ɗanbatta, kwamishinan ƙasa da Safiyo, ya bar Dangwani, ya bar Kwankwaso.
Yusuf Bello
Sai lokacin da na ga wannan da ya zo ɗin nan, Inuwa Hamisu Lambu, Injiniya Hamisu Lambu, ya bar Kwankwaso. Na zo na ga irin su Aminu Dabo sun bar Kwankwaso. Yanzu Nura Ɗan Kade ya bar Kwankwaso. Waɗannan mutane in ka duba, hakikan mutane ne na kewaye da Kwankwaso. Wannan ce ta sake bani ƙarfin gwiwa cewar barin Kwankwaso ma ina ganin ibada ne. Mutane irin waɗancan mutane ne wanda suke kusa kusa da shi, waɗansu ma sun fi ni kusa da shi. Kamar yanzu Hamisu Lambu, ba abin da ba a yi da shi ba a gidan Kwankwaso. Har tsarin zance ya raka shi gurin budurwar aure, su ci abinci kwano ɗaya, su sha ruwa tashi kwano ɗaya, su tafi a mota ɗaya. Ba abin da Injiniya Hamisu Lambu ba su yi da Rabiu Kwankwaso ba, kamar yadda ni ma nake faɗan mun yi da shi. Amma yau ba Injiniya Lambu, babu Kwankwaso, babu shi, babu shi, saboda ya gamshi, ya gamsu ya zalunce shi, ya gamshi ba mai adalci ba ne. Kwana kwanan nan ake magana, mun je taro a Kano. Da yake mutane akwai masu karamar fahimta, shi kuma addini kogi ne. Idan ka san basin mi'ara, wataƙila baka san alif lallam haƙuri ba. Shi ilimi na addini a koda yaushe ka fahimci iya abin da ka sani ne ka bashi. Mun yi taro a gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Nake bayani cewar dukkan al'amura da ka gani na rayuwa a gun mumini ɗan adam, to akwai abin da in ka gan shi zaka ce min inda lahi, daga Allah yake.
Gaskiya ne wannan.
Akwai kuma abin da in ka gan shi zaka ce wannan ya barranta, ba daga Allah yake. A matsayin mu na musulmi ko muke da kyakkyawan ilimi na fiqihu da dan fahimtar da muka yi wa addini, ai mun yarda cewar siffofin Allah da sunayensa ɗin nan 99 ɗari ba ɗaya, da siffofi da malamai suke cewa Allah na da siffofinsa, babu inda aka siffanta Allah da zalunci. Babu kuma inda aka bayyana Allah a matsayin sunayen nan nasa masu tsarki da zalunci. Kuma na tambaya yanzu ba ina so in tambaye ku, dan Allah dan Annabi, an yi hukunci a kotun matakin farko, ta ba mu nasara. An yi hukunci a kotu mataki na biyu, ta ba mu nasara da sahihan alƙalai. Dan Allah dan Annabi, abin da aka yi a kotun ƙarshe na kotun ƙolu, adalci aka yi ko zalunci? Dukkanin kunan kun yarda zalunce mu, kun yarda zalunci ne. Waɗanda aka yi abin da su ma sun faɗa cewar zuwa suka yi, suka yi alkawari cewar in an bar musu da sun gamsu za a tafi kujerar, sun gamsu zaɓen su ƙarya ne, sun gamsu zaɓen su ba daidai ba ne, sun tabbatar da cewar in an ɗora alkali akan benci na adalci ba zai ba su wannan kujerar ba. Suka koma da sunan sulhu, suka koma da sunan maslaha, suka yi alƙawura, suka rantse da Allah ne ya halicce su. Da Allah a saurara. Suka ce in an bar musu gwamnati to za su dawo jam'iyyar APC.